Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya taƙaice.
Akalla mutane 10 suka mutu a Indiya bayan rushewar wata gada da ake ginawa. Hotunan gida da ofishin Prime Minister da aka gano a binciken da ake yi na farmakin da aka kai a Brussels sun sa an ƙara ƙarfafa matakan tsaro. Wakilai da ƙasashen duniya 50 sun iso birnin Washington don taron kolin tsaron nukiliya na huɗu da shugaba Barack Obama yake mai masaukin baƙi. Mai kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Somalia, Peter de Clercq, yana neman agajin dala miliyan 105 saboda fari da ya shafi mutane sama da miliyan. Kotun Ƙoli ta Koriya ta Kudu ta sake tabbatar da dokar da ta haramta yin karuwanci tare da tanadin hukunci mai tsanani akan waɗanda aka kama.
저희도 대한민국 국민입니다.
Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.